Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 17 cikin watan Yuni shekarar 2022. Kauna da biyayya cikin aure kashi na ɗaya, ƙauna da biyayya cikin aure kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Afisawa Sura 5 aya 21 zuwa 33. Afisawa Sura 5 aya 21 zuwa 33. Ku bi juna saboda ganin girman Almasihu. Ku matan aure, ku yi biyayya ga mazajenku, Ubangiji kenan kuke yi wa biyayya. Don miji shine shugaban matarsa, kamar yadda Almasihu yake shugaban ikkilisiya, wato jikinsa, shi kansa kuma shine mai ceton jikin. Kamar yadda ikkilisiya take bin Almasihu, haka kuma mata za su bi mazajensu ta kowane hali. Ku maza, ku kaunaci matanku kamar yadda Almasihu ya kaunaci ikkilisiya, har ya ba da kansa domin ta, domin ya mika ta ga Allah tsarkakiya bayan da ya wanke ta da ruwa ta wurin kalma, domin shi kansa ya ba kansa ikkilisiya da ɗaukakarta, ba tare da taɓo ko tamoji ko wani irin abu haka, ta dai zamo tsarkaka mara aibu. Ta haka ya wajaba maza su kaunaci matansu, jikinsu kenan suke yi wa, ai wanda ya kaunaci matarsa ya kaunaci kansa kenan, domin ba wanda ya taɓa kin jikinsa, sai dai ya rene shi, wato masa raino, ya yi tattalinsa kamar yadda Almasihu yake yin tattalin ikkilisiya, domin mu gaɓoɓin jikinsa ne. Saboda haka ne mutum sai ya bar mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya manne wa matarsa, su biyu su zama jiki guda. Wannan asiri muhimmi ne, ni kuwa ina nufin Almasihu ne da ikkilisiya. Duk da haka dai, sai kowane ɗayanku ya kaunaci matarsa kamar kansa, ita mata kuwa ta yi wa mijinta ladabi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Afisawa Sura 5 aya 28. Afisawa Sura 5 aya 28. Don haka ya kamata maza su kaunaci matansu kamar jikinsu. Wanda yake ƙaunar matarsa yana ƙaunar kansa ne. Afisawa Sura 5 aya 28. Afisawa Sura 5 aya 28. Don haka ya kamata maza su kaunaci matansu kamar jikinsu. Wanda yake ƙaunar matarsa yana ƙaunar kansa ne. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kauna da biyayya cikin aure kashi na biyu. Kauna da biyayya cikin aure kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, maza da yawa suna korafin cewa matansu ba sa biyayya gare su. Na yi aure sama da shekaru 54 a yanzu, kuma na samu gata da Allah ya yi amfani da ni wajen magance matsalolin aure da dama. Haka kuma ya faru ne a hanya biyu, ɗaya bisa ga ƙwarewa, na biyu kuma bisa ga ƙarfafawar maganar Allah. Kaunataccen Ubangiji, a cikin auren Krista ana buƙatar mata su zama masu biyayya ga mazajensu. Za mu ga wannan a cikin Afisawa Sura 5 inda muka karanta aya 22. Afisawa Sura 5 aya 22 ya ce, ku matan aure, ku yi biyayya ga mazajenku, Ubangiji ne kuke yi wa. Wato duk wani biyayya da mace za ta yi wa mijinta, tana yi wa Allah ne, ba wai ma mijin kawai ba. Duk da haka, a cikin shekaru da yawa da suka gabata, na lura da dalilai da yawa da ya sa wasu mata ke ganin wuyan su yi biyayya ga mazajensu. Na farko shine, idan mace bata jin ana son ta ba, to biyayyanta zai yi wuya. Ina so ku lura cewa ban ce idan ba a son ta ba, a'a, sai dai na ce idan bata jin ana son ta. Ku tuna cewa ba za ku iya ƙaunar wani yadda kuke so ba, a'a, dole ne a so su yadda suke so. Wato, kaunataccen Ubangiji, Abin nufi a nan shine duk mai nuna kauna ya nuna kaunar bisa ga fahimtar wanda ake so a nuna wa kauna. To haka ne wanda ake nuna wa kauna za su fahimci ana kaunarsu. Amma idan mutum ya yi nuna kauna ta hanyar da ya ga shi wannan ne ya dace masa, amma wanda ake nuna wa kaunan hanyar bai dace musu ba, to lalle ba za a fahimci juna ba. Shi yasa aka ce idan ana so a nuna kauna, a nuna bisa ga wanda ake nunawa yadda yake so, domin su ji ana son su. Wato idan mace ba ta jin ana kaunarta ba, watakila za ta yi ta fama da nuna biyayya kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya ce ta yi biyayya. Kaunataccen Ubangiji, miji ya fahimci matarsa kuma ya san abin da yake sa ta ta ji cewa ana son ta. Wasu maza suna tunanin cewa sayan kyauta ma matar kawai shine zai nuna mata kauna, babu. Amma matan su suna son a kasance tare da su, wato kullum suna tare da mazajensu ne kawai, wannan ne babban damuwarsu. Ba duk lokaci da mutum zai kasance da matarsa ba ne ya kamata ya zama na yin addu'a. Wasu lokacin ya kamata a yi wasa kawai. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine wa'ansu maza in ba lokacin ibada ba, to ba za a same su tare da matarsu ba. Hakan bai kamata ba. Ya zamanto akwai lokacin ibada, kuma akwai lokacin wasa da juna. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Mutane da yawa suna ganina a matsayin mutumi mai mahimmanci. Wato, ni Baba Adeboye marubuci, mutane suna ganina yanda matsayina yake da yanda nike kamun kaina da saura, suna ga kaman ni ba wanda zan yi wani wasa da mutum ba ne. Amma a bayan kofa da matata, wato sa'alin da muna inda mu biyu ba mai ganinmu, ina wasa da yawa, ina jin daɗin zama kuma da matata sosai. Kaunataccen Ubangijin, wata rana bayan mun yi tafiya daga Najeriya muka isa Amerika, sai na je ɗakinmu inda aka sauke mu a cikin wannan gidan. Sai na ga matata batta ciki ba, ashe ta je wani sashi cikin gidan. Da na jira jim kaɗan bata komo ɗakinmu ba, sai na je domin in neme ta. Ɗaya daga cikin mutanen gidan da ya ganni sai ya tambaya, "Baba, me yasa kake neman mama haka? Ba tare kuke cikin jirgi duk tsawon tafiyarku ba? Ashe ba yanzu ba ne ta barka ‘yan mintuna kaɗan kawai?" Sai cikin wasa na amsa masa na ce, "Ka kula da harkanka." Kowane rana, musamman idan ba a tare, a yi mata waya. Sannan don kawai a sanar da ita cewa komin nisa daga gida ko kuma yawan aiki da ake yi, duk inda aka tafi, dole ne in yi magana da matata kowace rana. Ina gaya mata koyaushe cewa ina son ta, don haka yana da sauki a gare ta ta sallama ga biyayya, wato ta zama mai ladabi. Kaunataccen Ubangiji, mata za su kasance da wahala su yi biyayya ga waɗanda bayya nuna musu kauna ba. Ina roko a yi tunani abin da za a iya yi don nuna wa mata cewa ana kaunarta, kuma a nuna wa shi akai akai, wato a kula yomi. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, ya bada alheri inda mu maza za mu nuna wa matarmu kauna.
Kaunar da za mu nuna musu ba irin wanda muka ga dama ba, a'a, irin wanda suka yi na'am da ita, wanda suke so. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon biyayya, mu kuma yi haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki da aka mai da hankalinmu ya ce, ina so ku yi zama yau na tattaunawa mace da mijinta. A tambayi juna ko ana jin ana kaunar juna, sa'annan kuma a tambayi juna abin da za a fara yi don nuna kauna ga juna. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki da aka bamu ya ce, mu yi zama tare, wato kowace mace da mijinta, miji da matarsa a yi zama. Cikin wannan zaman a tambayi juna, anya, kin ga kamar ina nuna miki so, ina nuna miki kauna, ya yi miki? Haka kuma miji shi ma matarsa za ta tambaye shi ko tana nuna masa kauna kuma ko ya yi hakan. Sannan kuma bisa ga tambayoyin da aka yi wa juna, aka samu fahimta, to ya kamata a fara yi abubuwan da ta faɗa ko abubuwan da shi ya faɗa domin a nuna kauna ga juna. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko da alheri na cika matakin aikin nan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, Zabura Sura 43 zuwa 45. Zabura 43 zuwa 45. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
That we are alive. The grace of God teaches us to say no to sin and yes to righteousness. The grace of God helps us to do good and not evil. Let us join hands, help the weak, support the faint-hearted, encourage